Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad karramna bani Adam. To Allah da kansa ya ce ya girmama ɗan Adam. To ina mu ya mu ‘yan Adam ɗin ba za mu girmama kanmu ba? Wallahi billahi azimi, duk wanda yake ganin mutane da girma da daraja, ko da ya fi su kyau, ko da ya fi su ilimi, ko da ya fi su matsayi da mulki da isa, ko da ya fi su wato daraja da ɗaukaka a cikin al'umma, to ya zamana yana ƙas da kai a gare su, ba don komai ba sai da wannan aya da Allah ya ce ya girmama ɗan Adam. To duk wanda ya ɗauki haka, to billahi lazi ya dinga ganin hauhawa a cikin rayuwarsa. Kar ka ga mutum wanda ka fi a matsayin kafi shi don ka zo ka wulaƙanta shi da wani abu. Ka girmama shi gwargwadon yadda Allah ya girmama shi. To idan kana haka, kai ma Allah zai girmama ka, ya ɗaga darajarka tun daga nan duniya har zuwa tashin alkiyama. Haka ya ce. Don haka mu daina zafafa aƙida. Muna ganin cewa idan mutum ba ra'ayinka yake bi ba, to wannan kwata-kwata bai ɗauko hanya madaidaiciya ba. To ba haka abun yake ba. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakin inna ma yanzuru ila qulubikum. Allah yana dubi ne zuwa ga zukata. Don haka kai kanka in ba kai da Allah ba, ba a sanya kake kaɗaita Ubangijinka ba. Allah ne kaɗai ya sani. Baka isa ka sanar da mu yanda darajarka da buwayarka yake a gurin Allah da yanda kake girmama Allah ba. To ina wai da kai da ɗan Adam? Baka san maybe wanda Allah ya bar shi a cikin talauci da mawuyacin hali ma ya fi ka tsoron Allah da kaɗaita Allah ba. Domin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya nuna masa wani bawan Allah a cikin kogo yana kwance, ya lulluɓe da kyalle. To da ya lulluɓe da wannan kyallen kuma ya mutu. Sai Annabi Musa ya ce, duk cikin bayina ina son wannan, ko kuma na fi son wannan. Sai Annabi Musa ya ce, ka gan shi kuwa ya Allah, ya Rabbi, gashi nan fa a kaskance kuma ma ɗan kyalle ya lulluɓe al'aurarsa da shi. Sai ce, kuma a hakan ranar gobe zan tambaye shi ya samu wannan kyallen. Don haka a sai dan ka tara dukiya, ko dan kana da tarin ilimi, ko dan kana da tarin matsayi, ko kai mai faɗa a ji ne, to bai kamata ka dinga tauye ko kuma izgili wa wasu na ƙasa da kai, ko ka dinga ganin ba su kai ba, kai ne ka kai. To kai ma ba wayonka ba ne. Muna fata Allah ya mana jagora a dukkan al'amuranmu. Allah ya ƙara mana kishin addinin Musulunci da musulmai gabaki ɗaya. Masha Allah.